أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله. فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا
قولا سديدا يصلح لكم.
أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي مسلمين Gombe a nan Gombe State, Nigeria, kuma headquarter ta Gombe State, da sauran 'yan uwa baƙi musulmi da suka zo daga wasu wurare, muna yi muku gaisuwa ta Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tsammani yau ya zama 8 ga Rabi'u Sani, wata na huɗu, hijira na da shekara 1421, zai iya yin daidai da 9 ga watan 7, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Abin da ya sa muka yi wannan taro, kar ku manta, mun yi shi ne albarka auren Alhaji Abubakar Mai Yadi Gombe. Shi ne ya kira mu saboda shekaran jiya ya samu amarya, saboda ya karanta ma Allah godiya akan wannan baiwa da Allah ya masa. Ya ga ya kamata ya kira mu domin a karanta Alƙur'ani. Maimakon yadda wasu mutane ke yi in sun yi aure, su kira kiɗi, su kira disco, A zazzagi Allah, a wulaƙanta musulunci, saboda kuma Allah ya ba su ni'ima, sai su yi ma Allah godiyan maye. Allah ya yi musu alkhairi, sai kuma sai su yi masa sharri. To Allah ya masa baiwa ta shari'a na karɓa kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na cewa awalin walau bishatin, ka kira walima ko da da akuya Allah ya sauwaƙe ma ko akasinta, bakin gwargwadon ikon mutum da kuma ƙarfinsa. Muna fata Allah ya sanya ma wannan aure albarka, Allah ya ba su zuriya tayyiba, Allah ya haɗa hankulansu da sauran auratayya na musulmi baki ɗaya. Kamar yadda Sheikh Imam Isa Taliyawa Gombe bayani, za mu iya karatun nan ne da ikon Allah, bakin abin da Allah ya sauwaƙe muka yi, in hadari Allah ya nufe shi da bari muka tashi, ko kuma bakin dai abin da ya sauka, ko addu'an nan kawai ma ta samu. To mu dai mun karɓi kira bisa ga sunna, mun kuma yi addu'a bisa ga sunna. Muna fata Allah ya sa ya zama dalilin shari'a gare mu baki ɗaya. Aure sunna Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Matar kuma da ka aura abokiyar ka ce, saboda haka akwai buƙatan ka fahimci matsayinta kafin ku zauna tare. Kada ka ɗauke ta boya, kada ka ɗauke ta wata kaman jaka, kada ka ɗauke ta abokiyar gaba, ko ka ɗauke ta kamar ɗiyar cikinka. Za ka riƙe ta matsayar da Allah ya ambace ta da ita zuwa gare ka. A wani wuri inda Allah ya tabbatar da matarka abokiyar ka ce, inda yake cewa yawma yafirru al-mar'u min akhihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
To wannan suratu Nabai a Abasa ko? To Allah ya ce a wa sahibatihi, wato ranar da mutum zai gudu ya bar baba, ya bar wani, ya bar wani, sai ce wa sahibatihi, da matarsa, ma'ana abokiyarsa. Ashe Alkur'ani ya gwada in ka auro mata to ka auro abokiyar ka ce. Ashe tunda matarka abokiyar ka ce, to yanda za ka kake riƙon aboki namiji, kana baƙin ciki da duk abin da ya same shi, kuma matsalolinsa na alkhairi kullum shi kake so ka ci. In dai abokin ƙwarai ne, to haka ake tsammanin zaman ku ya kasance. To haka nan kai ma matarka in ka auro ta, kada ka yi auren jahiliya. Abin da ake cewa auren jahiliya, wasu sun je sun auro mata, amma abin da suke gani kamar boya ce. A zagi iyayenta, a zagi ubanta, a yi mata ƙazafi, a ci zarafinta, a sanya ta aiki na taika mutu. To wannan musulunci bai san da shi ba. To sai dai tare da Allah ya faɗi wannan magana, kuma ana son ita amarya ta kammala sharuɗa uku. Duk mutumin da ya aure, aka kawo amaryansa gida, sai ka iske amaryan bata kammala sharaɗi uku ba, ka yi hasara aure. Mutane da ka tara wurin ɗaurin aure ka wahal da su, sai dai Allah ya baka ladan niyya, amma dai kai dai sa'an aure baka yi ba. Dole ne sai ka kammala sharaɗi uku, kuma duk sharuɗan nan uku sun fito a cikin aya ɗaya ko kuma aya biyu na suratul Rum. Allah yana cewa wa min ayatihi.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Ɗaya, biyu, uku. Wallahi duk kowanne daga cikin ku wanda ya aure, in dai matan gidanka ba ta da sharaɗin ga uku, kayi hasara. Kuma anytime hypertension na iya kama ka. In dai matarka bata kammala sharaɗin ga uku ba, to hawan jini na iya kama ka koyaushe. Wa min ayatihi, yana ɗaya daga cikin ayoyin Allah. Ai mun sani halittar samai bakwai aya ce ta Allah, da ka kalle su za ka yi da Allah gaskiya ne. Ƙasai bakwai ɗin nan halitta ce na Allah, da ka kalle ta za ka yi da Allah gaskiya ne. Haka sauran halittu daban-daban, kowanne ka duba dole ka gamsu Allah gaskiya ne.
To ba su kaɗai ba, yanda sama'u take aya tana iya nuna mana Allah gaskiya ne, shi ne kawai mafi cancanta a kaɗai ta shiga ibada. Haka matar da kake aure gidanka aya ce wadda take iya gwada Allah gaskiya ne. To ina bayani? Sai ce an halaka lakum min anfusikum azwaja. Tafsiri biyu ke ga wannan magana. Tafsiri na farko, shi Annabi Adam alaihi salatu wassalam, daga cikin jikinsa Allah ya ciri ƙaramin awazansa, sai ya halicci matansa Hawwa'u, abokiyan zamansa matansa, sai da wannan ƙaramin awazan sai ya halicci Hawwa'u. Don haka ya ce an halaka lakum, sai ce min anfusikum. Tafsiri na biyu, da za ka iya samun Fathul Qadir na Imamu Shaukani, za ka iske wannan Suratul Rum. Tafsiri na biyu, kowane ɗa namiji in ka ga ya auri wata ɗiya mace, ko gwauruwa ko budurwa, to asalin halitta ita matar da ka aura, to daga cikin jikinka ne Allah ya ciri ƙaramar awaza. Ina ya kai ta ya ɓoye, Allahu a'lam, har sai sanda aka tashi aihuwar ita matan taka, sai aka ɗauko wannan ƙaramar awazan ta jikinka aka sarrafa ta zuwa nau'in mani, har Allah ya sa aka cimma halittanka, ma'ana aka cimma halittanta. Saboda haka duk wanda aka ɗibi jikinka aka yi ta, ko ana ha maza ha mata, ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi, ko kana da magoya bayan sarakunai, ko duk an taro an haɗe maka kai, in dai daga jikinka Allah ya halitte ta, wallahi auren na sai an ɗaura shi, ko da daga baya zai watse. Shi yasa wata ran sai ka ji an ce, oh, yanzu ita wance bata gana aure ba sai wani Alhaji wani ya fito taki, Alhaji wani ya fito taki, wani ya fito taki, ta irin matsayi da ke ga wani, wai wane ta aura makanaiza. To ya za a yi tunda daga jikin shi aka yi ta? Saboda haka sai zan malamai ayan sun yi ta ƙoƙari su fi da fassaran ayan, amma dai da yawansu sun fi gamsuwa da fassaran asali ne alal asal, cewa daga jikin Hawwa'u aka yi, daga jikin Annabi Adam aka yi Hawwa'u, sai ya zama ayan sai ta ci gaba da tafiya illa masha Allah. To ala aita halin, menene makasudin halittan? Akwai buƙata uku. Awwalan, litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa ga su matan da kuka auro. A musulunci, musulunci bai yadda ka auri matar da ba ka so ba. Kafin ka yi aure kada a yi maka ruha-ruha. Ai alaram ya ce shekaran jiya wurin musabaka hizo 60 a kai. A'a, bari sai in kana son ta tana son ka. Saboda ka nau'in aure yana da sharuɗa biyar wanda ɗan adam yake buƙatan aure saboda su. To Alƙur'ani ya ba mu sharaɗi ɗaya, ma'aiki alaihi salatu wassalam ya tisgo mana da guda huɗu bisa ga al'adarmu mu maza, kamar yadda Farfesa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi analysis, ya ga halinmu, Allah ya sanar da shi, sai ya faɗi cewa muna da waɗannan ɗabi'u guda huɗu. Tunkahul mar'atu li arba'in. Al'adan ku kukan auri mace saboda wasu abubuwa guda huɗu. Bijimaliha, al'adan ku kukan auri mace saboda tana handsome woman, tana da kyau, saboda ka kuna shawanta ƙwarai, to saboda ka kuka auro ta saboda kyawunta. Annabi ya Allah ya tsinka da shi cewa wasu daga cikin mu maza mukan yi aure saboda mata na da kyau, sai mu aure su kan kyawu. Wa bi hasbiha, kuma wasu an hangi suna yin aure saboda ita matan nan tana ɗiyar dangi, kila ɗiyan sarakuna ce ko kuma ɗiyan malamai ce, suna da dangi jama'a a gari, ko kabilansu suke riƙe da ƙasa. Wani daga cikin ku ya sai je aure wannan, kila yana targeting siyasa ne, in ya zo shiga zaɓe to dama ya aure ya uwarsu, duk dangi za su zaɓe shi. Wani ku yakan yi aure saboda irin wannan target. Wa bi maliha, wasu daga cikin ku ma'aiki ya ce kukan je ku yi aure saboda ganin tana mai kuɗi, eh tana da kuɗi, bari a auro ta don a ci bulus. Wasun ku halin su kenan. Sannan ma'aiki alaihi salatu wassalam as-sadiqul masduq ya ce kuma wa bidiniha, wasun ku sukan yi aure saboda zaman amarya mai addini.
Tana son musulunci, tana tsare hijabi, tana son zuwa makaranta, tana tsaye da sallah yadda ya kamata, in an mata nasiha tana saurare, tana bin ka'idoji, tana ƙoƙarin guje ma al'adodin jahiliya, irin wankin ango, irin wankin amarya, gatana, hira banza, sa bidiyo na bluefin da kuma shawar abubuwan turawa waɗanda ba su yi munasaba da Islam ba. To sai zama Allah ya shiryar da wannan mata. To wasu ku sukan je su auro ta saboda wannan tunani ganin addininta. Shi yasa ma'aiki sai ce to shi yana maka umarni, don ba shawara ya baka ba, sai ce wa alayka bi dhati dini tarbat yadak. Ma'aiki ke maka zaɓe, to ya zaɓo maka mata ma'abuciya Islama, ma'abuciya musulunci. Ko da ko kana gani talaucin zai iya maka yawa, har kila ya zama hannunka zai iya jan ƙasa saboda talauci, ko kuma irin masu ruwa da hannu ko zanen kwanciya babu, sai ya kaɗa hannu ya rungume saboda ɗari. To ko da irin haka rayuwanka zai kama, in dai matarka matan addini ne, kayi arziki. To shi kuma Ƙur'ani ya yi maka umarni in za ka yi aure ka fara da soyayya. Don haka koda tana da addini, koda tana da kyawu, koda tana da ilimi, koda tana da menene kuɗi, ko tana da me, ma damar zuciyanka bai son ta, baka shirya auren da gaskiya ba. Shi yasa Qur'ani yake cewa litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa gare su. In ya zama duk sanda ka dibi matan sai hankalinka ya tashi, ka bakin ciki, to ba kai muwafaka da aya ba. Kenan kafin a yi aure to kai ƙoƙari ka kammala ka'idan nan na farko, shine soyayya. Shi yasa alarama in ka diba a Suratu Nisa'i, ai da ya fara irin wannan kalma ya fara ce fankihu.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Kaga farkon wannan aya sai ce fankihu, sai ce ma taba lakum, abin da ya muku daɗi. In ka gane kenan wanda kake so, don abin da baka so gare ba zai maka daɗi ba. Sai Qur'ani ce ku auri abin da ya muku daɗi, ma taba lakum, abin da ya muku daɗi a cikin rai. Kenan in zaka auro ta, ta zama tana da sharaɗin kai a zuciyanka kana ra'ayinta, tana kuma ra'ayinka. Ita kuma Suratul Furqan cewa ta yi cikin Ibadu Rahman akwai masu roƙon Allah ya ba su matan da za su natsar da su, inda yake cewa
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين.
Kaga sai Allah ya ce kuma daga cikin sifar Ibadu Rahman, walladina yaquluna rabbana, da waɗanda suke addu'a suna cewa ya Ubangijinmu, hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Allah, matan da zaka ba mu iko mu aura da ƴaƴan da zaka ba mu iko mu haifa, Allah ka ba mu waɗanda in mun kalle su akwai natsuwar ido daga wurin mu zuwa gare su, daga wurin su zuwa gare mu. To kai ka tashi ido ruhe kai, wai kai ustazu, ka je ka kwaso amarya, kila sai da aka kawo ta ɗaki sannan ka gane ashe in tana tafiya kafafun kamar tafiyan amalanke yake yi. Kwana biyu sai ka dawo kana ta wallahi malam ni dai auren nan saboda dai an matsa ni ne. Waye matsa ka? Kenan in ba a yi sa'a ba ɗan laifi ɗan kaɗan za ka rabu da ita. Saboda haka musulunci ya ce kafin a yi auren sai Alkur'ani yake baka umarni ka bari sai in kana son ta kuma tana son ka. Haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma annabi ya ce mata mafificiya ta ƙwarai daga cikin sifanta, wato idan ka kalle ta sai ka ji ta faranta maka rai. To ka je ka auro wadda baka so, ya za a yi ta fara? Jama'a, ina so ku lura da wani abu. Masoyinka ka zauna da shi dare da rana wuri ɗaya, wata rana sai an yi sulhunku da kai da masoyinka. Kana so ne yana son ka, Allah ma'aiki, amma wata rana sai an zo an yi sulhunku. To ina ta in makiyinka ne kuke tare, kullum rikici za a yi. Saboda haka a hakikanin gaskiya ya jama'a, musulunci yana buƙatar kada ku yi aure sai kun samu wadda kuke so a rayuwarku. Shi yasa wannan aya ta ce awalan sharaɗin amarya ko sharaɗin matar da ake aure, litaskunu ilaiha, ku samu natsuwa zuwa gare su, ya zama kai baka da wani khaufi, kana son abika. Na biyu alarama, me za a samu? Waja ala
وجعل بينكم مودة ورحمة.
Sai Allah ya ce waja ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah kuma sai ya sanya almawadda, kaga soyayya, kaga kirkiri nan ya fito maka da kalma. Bayan natsuwa, ya za a yi kai natsuwa da mace ba ta tsafta? Ya za a yi ka natsu da amarya alhali kazama ce? Ya za a yi ka natsu da amarya alhali wawanya ce?
Ya za a yi ka natsu da amarya alhali yacin mutunci ce? Ya za a yi ka natsu da amarya alhali munafuka Allah ce? Ya za a yi ka natsu da amarya alhali tana maka satan kuɗi? Ya za a yi ka natsu da amarya alhali ɓarauniyar tsaba ce? Ya za a yi ka natsu da amarya alhali maƙaryaciya ce? Ya za a yi ka natsu da matan da ka auro alhali ƴar gulma ce? Ya za a yi ka natsu da amaryan alhali fasika ce? Ya za a yi ka natsu da amaryan da ka auro ba ta girmama iyayenka, ba ta kula da arzikinka, ba ta toha maka asiri, tana tona maka asiri? Ya za a yi ka natsu da wagga? Saboda haka dole ashe akwai ka'idoji. Yaya za a yi to mu gane ka'idojin? Su ma alarama Qur'ani ya kamata ya bamu. Qur'ani ya kamata ya bamu ka'idoji kaɗan daga cikin waɗanda ainihi mun ka ambata. Ya ayyuha nabi idza ja'aka man wa man.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا.
Muntahana. Ɗaya kenan.
ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن.
Biyu, uku, Sai na biyar.
ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن.
To daga nan ai me?
ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله.
Shida. To saboda me?
إن الله غفور رحيم.
Jamil. Ya ayyuhan nabi, ya kai annabi. Ba ku ce sallallahu alaihi wasallam. Idza ja'aka almu'minatu ko? Idan mummunai mata suka zo wurinka, ga su ku kalle su, ga sunan daga Makka sun dawo Madina cikin hijabi buguzun buguzun. A sakwatanci ne. Ko kuma kila a'a wani Alhaji ya sake ta, ba zaura ce, sai ta zo sai ta hada da Malam Isa Taliyawa, ta ce malam kai mai magana ya aure ni, ta kawo kamun kafa. Kila kuma budurwa ce dai kullum ta wuce tana dan gaida kai, ashe manufa take da shi, so take a aure ta. To irin haka dai in kuka riski wasu mata, laluran zaman ku da suna aure zai kama. A kada ku yi sauri ɗaya ka ce ɗaya kai ka yadda. Muhajiratin, suna masu hijira kila daga wani gida zuwa inda kuke, ko kuma suna so su bar al'ada su zama matan sunna, duk hijira ne. Ko kuma kila wa'ancan da na asal sun taso daga Makka zuwa Madina, duk hijira ne. Kai annabi, in suka zo maka fa yubayi ina ka, suna so su maka mubayi'a da wasu ka'idoji. Awwalan ala alla yushrikna billahi shay'a, suka yi maka alƙawali tsakanin su da Allah ba sa shirki da Allah. Ashe in ka je neman amarya ko ka je neman mata aure, gita mata sharaɗin aƙida. Kuma kada in ka je kada ka yi iri na ɗan izala ƙauye. Ka san ɗan izala ƙauye ya je neman aure sai ce to ke gane ni ko? Au to muna ke gani ge mai gare ni ko? Baya ga haka kuma har da abin da ba a sa shi ba sai ya faɗi. Mu kuma inda duk muka yi aure matan mu ba ta zuwa yinin buki, baya ga haka ba a gurhani, mu kuma ba mu taron addu'a suna, baya ga haka mu muna da ka'idoji, kullun zuwa makaranta aka yi, sannan kuma al'amari gaskiya haka dole mutum ya tuna lahira ta yi. Tana na shaidan na ta oh inda duka huɗu guda shi shaidan ce kin jiya kin jiya ko? Sai kayan an jima sai ta ce to sai na yi shawara can wurin sha ke inna ya ce ba a bari in ta ganin yan uwana, ya ce ba ni zuwa in koma ganin ki da na shiga na shiga na inna. Daga nan sai aure ya lalace. Dan izala kawai kenan. Ina ruwanka? Kai ka je neman aure ka gaya mata kai ahli sunna ne. Mu ahli sunna, mu ɓangaren jama'a sunna ne, saboda haka mu in mutum ya aure mu to fa ka'idojin musulunci fa shi ake yi. Ta ce a ba kuma ni ma musulma ce kuma zan bi ka'idojin musuluncin, to bari haka nan. Daga baya za ta yi ta ganin abin da zai ja hankalinta kaɗan kaɗan har ta zama sunna ta ƙwarai. Amma haka ɗai ƙiri-ƙiri dare guda za ka ci gaba da karanta abubuwan da shaiɗan zai ƙara harzuƙa ta, sai ka ce an ƙulla maka sheri, surutun ka da ya ƙulla ma sheri. Annabi in sun zo za su yi maka mubayi'a ala Allah yushrikna billahi shay'a, sun yi alƙawali tsakaninsu da Allah ba za su yi tarewa da Allah da komai ba. Ka yi musu magana, ka nuna musu mu fa in matan da suke aure da mu ba sa tsafi, matan da suke aure da mu ba su zuwa inda bokaye, saboda manzon Allah ya hana, ya ce man ataka hinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saboda kamar ba mu bari matan mu su je inda bokaye. Kuma annabi ya ce laysa minna man takahana aw tukuhina la. Saboda kamu ba mu bari, ba mu tsahi, ba ma shirka, ba ma sihiri, matan mu kuma ba su musulunci tsintsa. Kin yadda? In ta ce alhamdulillah ni na samu miji.
To sai ka ɗan ƙara da na biyu. Me na biyu?
ولا يسرقن.
Wala yasrik. Nan ba za ka ce in jin baki sata, za ta ce ban son ka, ya liƙa min sata. Can wurin mubayi'a ne, nan abin da za ka nuna mata, to gaskiya ɗan abin da duk ga Allah ya bani na kawo gida ki haƙura da shi. Kaga ka shigo da maganan ko? Amma bisa me? Bisa dubara. Ɗan abin da duk ga na ɗan kaliyo na kawo ki haƙura da shi, ni talaka ne. Ina yiwa wata ran mu samu, wata ran kin san dai abu da yau da gobe, Bahaushe ma ya ce sai Allah. In ta ce babu komai, ai ni ma gidanmu talakawa ne. Sai na uku.
ولا يسرقن ولا يزنين.
Sai ka gaya mata cewa kada ka ce mata to amma in jin baki zina. Nan wurin mubayi'a ne annabi Allah ya ce to ya sa maganin zina a ciki. To kai kuma in ka sai ka kawo kalmar kamun kai. Mun fa mutumin da yake aure da mu, mata da ke aure da mu dole tana da kamun kai. Ba mu yadda mace tana yadda kanta yadda duk ta ga dama. Kaga cikin hikima magana ne ka kawo. Kenan dole sai tana cikin sutura, kenan irin dogon hargowa da zama irin kamar matan jakkan nan na maguzawa, kai ka ce kai matan ka bayin haka. Shi kenan. Sannan
ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن.
Sannan kuma akwai waɗanda suke haɗawa su yadda a je a kashe ‘'ya'yansu saboda tsoron talauci ko kuma tsoron wani tunani wanda yake abin da ya rataye da irin wannan, don wata manufa da a gare ta, ta yi alkawali tsakaninta da Allah, ‘'ya'yan tana buƙatar aure kuma za ku kasance kuma zar'an da za ku samu za ta iya musu tarbiyya da ya kamata. Na'am.
ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن.
To a da can an kashe tabanni, kuma har yanzu yana nan. A da can ba a kashe tabanni ba, daga baya an zo an kashe tabanni, hankaka mai da ɗan wani naki. Ko kuma irin zamantakewa ga da wasu suke irin na situation ɗin yanzu, ba zan so in faɗi kabilan ba, wayanda yake ka gama ce kafin ta yi aure ta aje ‘ya'ya uku. Ka gani? Ko kuma ta je ta ciro ɗa kuma ta yi tsayin daka ta nuna ɗanta ne, kuma cikin ɗanta ne ta zo ta gwamaya tana so ta haɗa da zuri'anka, baka ji ba baka gani ba. To shi ake cewa da Hausa hankaka mai da ɗan wani naki. To idan har ba za ta iya yin wannan ba, kaga ba magana shege, kaga ba magana ɗauko wani ɗa wanda ba a haifa ba, ba a ji ba, ba a gani ba, a ce a shigo da shi ala dole, duka babu wannan, sai da amincewar ka, sai da yadda ka. To in haka ne fa bayi uhunna ko?
ولا يعصينك في معروف.
Na. To wannan aya ma duk ta haɗa komi da komi. Wala ya asinaka fi ma'aruf, ba za su saba maka sai ta fi ma'aruf. Kenan akwai sanda mai gida zai iya kawo abin da bai kamata amarya ta yadda ba, domin ya saba ma ka'ida. Shi yasa aya ta ce fi ma'arufin, cikin abin da shari'a ta sani. Ma'aruf wanda shari'a ta sani, daɗa kowane iri ne. Maganar hijabi ya shiga, maganar zuwa makaranta ya shiga, maganar da'a ya shiga, maganar tsafta ya shiga, maganar kamun kai ya shiga. Duk abin da zaka iya kawo in dai ma'aruf ne wanda musulunci ya amince ga musulmi namiji musulma mace ta yi, to in suka yi maka alƙawari za su tsare ka'ida, me zai biyo baya?
فبايعهن واستغفر لهن الله.
Fa bayi uhunna, sai ka yi musu mubayi'a mana. An ce lokacin da mata suka zo suka ɗauki wa'in alƙawura wa'inda suka yi hijira, annabi bayan ya bi da su ga wa'in ƙa'idoji da Allah ya sa shi, ya yi musu mubayi'a, ya haɗa hannunsa na dama sai ya gama da hannunsa na hagu sai ya ɗaga sama, wato ya yi musu mubayi'a kenan. Wasu kuma suka ce hannunsa ya ɗaga haka, su kuma duk inda suke sai suka ɗaga tafin hannunsu. Wasu suka ce shine mubayi'a, wasu suka ce yana rungume da hannunsa ne, su kuma matan suka abin nan karɓa kawai a matsayin na'am, wannan shine mubayi'a. Domin haramun ne ka miƙa ma matar da bata dace ba ka miƙa mata hannu ku gaisa, amma kana iya ba ɗiyar da ka haifa hannu kun ka gaisa, wannan ba a cewa kayi haram. In ka miƙa ma mahaifiyarka ga waɗanda al'adarsu yake haka, sai mahaifiya sai ta miƙo ma ɗan da ta haifa hannu, sai ba ta hannu suka gaisa, baya cikin abin da shari'a ta gani haram. Ta daɗa balle matarka ba ma ka ba ta hannu ba, labule ma sai ka sake sai gobe illa masha Allah. Saboda ka kai musu mubayi'a, bayan ka yi musu mubayi'a, wastaghfir lahunna Allah, ka roƙa musu gafaran Allah ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kai musu addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya taimake su, Allah ya musu kaza. Kai musu irin wannan addu'a. Wannan aya Imamu Farra'i ya ce abin da yasa Allah ya ce annabi ya roƙa musu gafara, domin babu mace da a 100%. Ba yadda za a yi mace ta yi maka daidai, ina kayi kaɗan. In kaga kun shekara 20 da mace bata saba maka ba, to yi haƙuri, cikon shekara 25 laihi guda in ta yi kila ran nan da ƙabliya da ba'adiya, kowane in kayi limanci sai an yi su.
Saboda shi ma'aiki alaihi salatu wassalam, Allah ya linƙaye da shi sirrin jinin jikin mata, ya gano cewa kowace mace tana da karkata. Kuma annabi ya ce in dai fa in istamta'ata biha istamta'ata biha wa biha a wajin, in dai kana so ka zauna da ita ka ji daɗi da ita, to ba laifi ko rayuwa ne na duniya, ɗan hankuri ne. Amma fa tana nan akan karkata, ba za ta iya ko sunna kake so a yi ba ta iya yin 100%. In ɗabi'a kake so a karanta ma ba ta iya karanta maka ɗabi'a 100%. Kenan yau haka dai za ku yi ta zama cikin shekara 10, in ta saba maka so biyu ka yi hankuri. Kamar a shekara 10 ba a yi sulhun ku ba. Amma in dai ya zama kowace juma'a liman ya tayi da juma'a sai an biya an yi sulhun ku, to Allah ya kiyaye da ku. Wasu na kafa hadisai gidan manzon Allah an taɓa yin kaza har ya ƙaurace musu, gaskiya ne. Sayyidina Umar wata ran wani ya kawo mai ƙara, shi ma ya ji gida ne kaza, matar shi ne mai kaza, gaskiya ne. Amma fa kar ka manta, a cikin gidan annabi bayan wanga lokaci ka taɓa karanta wani hadisi inda matan suka sake ta dama annabi da hankali, ka koma ji shekarar su nawa to tare. Saboda ka ba irin yadda matanmu suka fahimta ba haka abin yake ba. In an ce mutum abokinka ne, kowa ce zo mu zauna kamar ya ce zo mu yi faɗa ne. Domin tsakanin harshe da haƙori akan saba saboda yawan zama wuri ɗaya. Wata ran sai ɗaya haƙori ya ji haushin harshe sai ya cije shi, kuma duk jiki guda ne. To amma ba ana nufin kullum kowane wata kuna nan faɗa, kullum ka shigo gida rikici, to wannan shari'a bai san da shi ba. Abin da shari'a ya sani, wata rana a samu saɓani, to a yi haƙuri. In haƙurin ya faskara sai an haɗo da masu sulhu sai su shigo su yi sulhu. Shi yasa Qur'ani yake cewa suratul Nisa'i wa ashiruhunna
وعاشروهن بالمعروف وإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
wa in karihtumuhunna Wato kun sani mata suna da wani abu. Yanzu wannan ango da ya kira mu, shi Malam Garba Mai Yadi, wato nan da wata 3 sai ya fara kallon amaryan, sai ya ga, sai in ya kalle ta kila in ta yi magana, Alhaji ki da Allah bari in dawo. Amma yau in ga duk abin da ta ce an gama. Amma nan da wata 3. To wallahi mata suna da wani abu. Farko lokacin da ka auro su, jin kake kamar an gafarta maka. Amma daga baya in kuka ɗan daɗe, kuka ɗan daɗe, kuka ɗan haccaye juna, sai ga an fara wa juna dubin hadarin kaji. Daga ran nan soyayya 100% ba zai dawo ba sai ta ɗauki juna biyu. Da ka gane ta samu juna biyu, za ka ga kana son ta don za ta ƙara maka gida kenan. To in Allah ya sa cikin kuma ya tsufa, to zaman doya da manja kuma za ku dinga yi. Amma in ta aihu ran da ta sauka ka dibi ɗan, sai ka ga da ɗaya da duniya kaman kai ɗan aljanna ne. To in ta ƙare jego, ran da aka dawo da ita, ta ƙare jego an dawo da ita, jin ka kai ta yi amarcin can na farko da kuka yi. To daga nan ne har zuwa in ta fara aihuwa biyu, ta kai uku, to an fara zama hankuri da juna. Shi yasa da Allah ya kalli sirrin mu maza sai ya ce kai, kada ka zama mai ɗanɗani sake fa, wa ashiruhunna bil ma'rufin. Ku zauna da su zaman alhairi. A ka zagi ubanta, ka zagi uwarta, ka ci amananta, ɗiyan matsiyata, ɗebabban albarka, kin ci kaza uban. Ba mamaki fa kai ka aifa, kuma wani za ka ba kai kuma. Kamata dini kuma to dan. Saboda haka tunda in ma kana ganin baka aifa ba, to ai mahaifiyarka mace ta ko? To yi hatara. Saboda haka Alƙur'ani ce in za ku yi zama da iyalinku, ku yi zaman alheri da su. Wa ashiruhunna bil ma'rufin. Ku yi zamantakewa da su zama da shari'a ta sani. Ita ko shari'a zaman da ta sani zama amana. Shari'a bata san zaman cin mutunci ba. Shari'a bata san zaman yankan ƙauna ba. Shari'a bata san zaman tashin hankali ba. Shari'a bata san zaluncin juna ba. Shari'a bata san zage-zage ba. Ma'aruf. Sai Allah ya hangi ai akwai lokacin da zaka ji zuciyanka amma an ce ango na sai ka ce haba ango haka ne ka zama shin kullum wani ango dai ango. To in ka kai ga wannan lokaci, in ka kai ga wannan lokaci, wa in karihtumuhunna, ko da ka ga wani abin kyama gare ta ya fara hitowa, ya haƙuri. Me yasa Allah kace mu yi haƙuri? Yace eh, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Da me baka sani ba, da yawa ga wani abu kai ba ka so ne kana kyama ta a ranka, amma Allah ya sa alheri mai yawa ciki baka sani ba. Yana yiwa matar ga da ka ji ka gaji da ita, yana yiwa kaɗan ya rage ta aihi shek baka sani ba.
Yana yiwa kaɗan ya rage ta aihi gwamna, baka sani ba. Yana yiwa kaɗan ya rage ta aihi president, baka sani ba. Yana yiwa kaɗan ya rage ta aihi wani wanda zai yaɗa musulunci ya ci ƙasar ku gaba ɗaya. Baka sani ba. Ai kowace mata da ka ganta a can Lauhil Mahfuz, Allah ya tsara cikin zuri'an cikinta abin da zai fito, da wane ne, da wane, da wane, da wane. Shi yasa ma musulunci yake cewa ka yi hatara da zina, domin kada ka ɓata maniyinka har ka yadda ɗiyanka gwamnoni, ko da za ka yi aure ka sadu da auren sunna a samu ciki, kila an yi target. Don yana yiwa babban ɗanka gwamna ne, amma ɗanka na biyu ɓarawo ne, ɗanka na uku mai ilimi ne, ɗanka na huɗu jahili ne. Shi kenan sai dai sai ka je ka yi zina. Ɗanka na farko da ka je ka yi zina, ashe maniyin gwamna ne, sai ka je ka zube shi can ga matan banza. Can sai gashi an ɗaura maka aure, an ɗaura aure daidai maniyin da zai fito na ɓarawo. Saboda ka kai taka tsantsan da mani kai ya fita sai dole. Shi yasa kuka ga Allah ya sa kangi, ya sa kangi a wurin mata kada ka zubar da shi ba da haƙƙe ba. Ya sa kangi a wurin dabbobi kada ka zubar da shi ba da haƙƙe ba. Ya sa kangi ga duk wata hanya. Faman ibtaga wara a zalika, kaga kowace hanya, ko ta mattress, ko ta abin sabulu, ita ma matan, ko ta kendur, ko ta hannu, ko ta mi, duk inda dai ba ta hanyar sunna ba, musulunci bai son mani ya fito. Kai ko dogon tunani haka yi mafarki mani ya fita ba a so, sai ta ɓangaren sunna na bisa ga aure. Domin me? Baka san muhimmancin maniyin da aka samu wurin ba. Sai sa Qur'ani ke cewa iyalin da kake aure da ita, yi haƙuri da abika. Kun ga uwar gida, ku bar wasa da uwar gida. Matan da ka wanke ta, in ji Bahaushe, ta wanke ka, ku yi haƙuri da su, ku yi haƙuri da su. In ka samu feluwa ga uwar gida, to mafi yawa kafin ka koma samun cin nasarar aure a gaba sai ka wahala. Yi haƙuri da wannan ta farkon da kaga Allah ya zaɓan ma ita, yi haƙuri da ita. Mai yiwa kila da ita jikinka ne asalin halittan ku ya fito. Sauran yana yiwa bini in bika ne aka biyo baya. Saboda haka Qur'ani yake cewa wa in karihtumuhunna, ko da kun ga wani abin damuwa gare su, ku yi haƙuri mana. Wa asa, ana tsammanin, an takrahu shay'an, ku kyamaci wani abu. Menene? Wa yaj'alu Allahu fihi khairan kaseera. Ba mamaki Allah ya sa alkhairi mai yawa a ciki, ba ku sani ba. Ta wane gehe, ta wane gehe, Allah ya shi ya san gaibi, ku ba ku sani ba. Wace mata ce zama da ita yake alkhairi, baka sani ba. Sannan kun ji wani abu ko? Akwai wata mata ma dama tana cikin gidanka matsayar matarka, to babu shakka Allah na jin kunyar ka ta biɗa a tozarta ka. Ko dai kaga wata shekara ta zo da wahala, to in dai matan na, domin kowa da budget ɗinka ne. Kai kana da budget ɗinka a wurin Allah, matarka na da budget ɗinta a wurin Allah, ɗan da ke cikin ciki ma an yi masa budget, yaron ka ƙarami yana da budget, babban ɗanka yana da budget, amma boca babba tasu ta biyan su kuɗin su na kwangila daga cikin account ɗinka Allah zai turo shi. To kai ka liƙe ma mata guda. Ana jago-jago, ai muna da niyya ɗaya tak. To abin nan nata, budget ɗin kuɗinta da aka yi, shi kaɗai ne aka ƙara, daga kai sai nata, su ɗaya ne a account. Sai sa kuke ganin mafi yawan mai mata huɗu, sai ka ga bayan matan da ke cikin gidan kuma gashi yana ci da wasu mutanen garka. Amma mai mata guda galiban sai ka iske ɗan kwano ɗaya ne zai da wani ɗan cibi biyu haka ƙasƙas ya ƙare kuma ya yi gaba. To kuma a jikin wancan aya da alaran mai karanto ɗazu wadda ba mu yi da fassaranta ba. Kaji Allah ke cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i, daga mata, sai ce masna, tsayanan ka karanto, sai ce masna. Wato a fahimta na analysis na ɗan adam, mace biyu ta fi daɗin zamantakewa bisa ga mace uku, sai Allah ya fara da masana biyu. Saboda me? Kana samun interval na rest of mind. In kana da mata biyu, kaga wannan kwana biyu da ita, ko wannan kwana biyu, kwana ɗaya kaga kana da daman chance ka yi amfani da ita, kwana na biyu sai ka yi ta study ko ka yi ta research. Eh? Kaga kuma kila an baka wani project sai ka ida. Ta dai sa ranar zaman da kai da ita dai gwargwado ta samu abin da ya sawaka. Gobe kuma wancan ta ɗauki aiki kwana biyu, ka yi rest a ɗaya. Domin kun gan su nan ko, wallahi in ka ce ka liƙe mata kullum Monday, jima'i, Tuesday, in ka ga kai yayi hurhura ca kanka ne. Wallahi kuma za ka yi saurin tsufa ga ka sai ka jana ai shekarun mu guda da shi da wani yanzu kana baka girmi wallahi shekarun mu guda da shi.
Ka yi taka tsantsan, za ka yi abin ne saɗe-saɗe. Gradually, gradually. Saboda blood ɗinka ne, ka diba white blood cells ka ne kake ƙoƙarin ɓatawa, saboda ka bi abin a hankali, yana da nashi fa'ida a jiki. Shi yasa Commander Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya fi kowa zama ƙwararren dokta a duniya, da ya biyo yana karantar da sahabai sai ya kewayo kan jima'i. To sai ya karantar da su cewa su yi amfani da madara ko da kuma zuma. Kenan idan kana buƙatan saduwa da iyalinka, kamata ya amarya ta dinga aje nono da zuma, sai a ɗan kaɗa tukun a baka ka sha, sai a ci gaba da zuba turare tukun kafin an jima kaɗan. Wannan sunna ne. Turaren nan kuma da ya rage, duka gaban jikinka, duk inda kake da gaba sai ka goga wurin. To za ka samu sauƙin zamantakewa da ita a wurin kwanciya da za ku yi. In tana sha ta sha, amma dai kai ka sha. In kuma babu duka, sannan in ka yi bacci tukuna na farkon dare, ka yi bacci da yawa, domin ana son ka ɗan yi bacci ko da na minti 20 kafin ku fara saduwa da juna, ko 30, ana son ɗan bacci kaɗan. To in ka same shi sai ya yawa, sai ya zama sai ka kai awoyi ka yi bacci tantata da kai. A kaga lokacin babu abinci a cikin cikinka ko? To yi ƙoƙari sai ta ɗan kaɗa maka ruwan zuma a cikin cup, ba mai kauri ba, sai ka sha. Kai ne da kanka za ka ji kamar mutumin da zai je ya buge kiliwi. Duk waɗannan hanyoyi ne waɗanda shari'a tana da, wato kun sani ko, da mun ka bar Ƙur'ani, shi yasa Turawa suka samu wata kafa ta blue film. Da mun tsaya ga Ƙur'ani, ba abin da ba a ba mu training a ciki. Kuma an baka primary election wurin saman ma kanka ‘ya'ya na ƙwarai. Koma Suratu Baƙara mana, inda Allah mai girma da kuka ke cewa nisa'ukum harsul lakum.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Ashe kun gani? Ashe in kana kwance da mace, in dai ka yi sadu da ita bisa ga ka'idar sunna, wannan kawai na sa ka je haji baka samu aljanna ba, ka yi sallah baka samu aljanna ba, ka yi azumi baka samu aljanna ba. Wasu mutane wallahi saboda dai Allah ya ga sun yi jima'i bisa ga shari'a sai ce ya ba su aljanna firdaus. To ina ka'idojin? Sai Qur'ani ce nisa'ukum harsul lakum. Shi dai Allah abin da ya gani a wurin ku, matan ku ya gan muku su kamar gonannakin ku. Domin gonanka nan kake shuka ta baka ƴaƴan itace ko ƴaƴan hatsi da sauransu. To haka nan matan ku, kwanciya da su ta nan ake samun ƴaƴa na gari. Ashe tunda kana neman ƴaƴa na gari babban aiki ne ashe. Domin ɗan da za ka haifa, kar ka manta ana so a cikin mujtami'a, a cikin community ko society, ana so a ga mai ɗan wane fa'ida mutanen unguwan suke samu ga ɗan da ka haifa in yayi wayo. Kenan in haka ne kuwa, akwai buƙatan ka bi ƙa'idojin shari'a a samu ɗa na ƙwarai. A shi yasa Qur'ani yake cewa wa qaddimu li anfusikum. Bayan ya ce ku shigan ma gonan ku ta noma inda kuke so, ma'ana ka yi amfani da amaryarka wurin biyan buƙata yadda kake so. Sai dai sunna ba ta yadda ka kunna fluorescent ba, wato ya nuna kai idon ka ya ƙeƙeshe ba kunya ko? Ka kashe fluorescent, ka kashe dogon haske, amma kuma kada abin ya zama duhu yayi yawa. Amma kuma ya zama hasken baya iya zama kaman ku 'yan tabar jamani. A'a, ku yi abin ta yadda za ku iya ɗebe shawa har ya zama ba ku tunanin matan banza. Ashe kun gani ma a cikin Qur'ani akwai enlightenment. Ba sai kun je kun kalli blue film, domin in mutum ya kalli blue film na minti 1, wanda Turawa suke, ka kalle shi minti 1, har ka ga al'auran bature ko ka ga al'auran baturiya, da kai da matanka da kuka gani duk Allah ya ɗebe muku albarka. Ashe akwai hikiman da aka ce ku yi wasa da juna mana, saboda akwai 'yan mata abokanta na iya zuwa sai bacci ya ɗauke su, kai kuma ka kasa ganewa. Sai musulunci ya sa ƙa'ida ya ce ku yi ku abin nan, ku fara wasa tukuna kafin ku yi amfani da juna. Shi yasa Allah ke cewa wattaqullaha ko? To a cikin Qur'ani duk inda ka ji Allah ya ce maka wattaqullaha ko fattaqullaha ko ittaqillaha a cikin Qur'ani, to maganan nan tana da wuyar tsarewa. Saboda in Allah ya hangi tana da wuyar tsarewa sai ya ce ka ji tsoron Allah. Saboda Allah ya hangi maganan na da wuya. Kun san me yake da wuya? A mutumin da ya dawo gida ga sabuwar amarya ya gani, yana sauri a ce sai ya zo ya riƙa goshinta ya karanta kaza, sai in zai sadu da ita sai ya yi kaza, sai Wallahi duk sai ga abin ga the delay is dangerous. Kafin an jima yayi watsi da ka'idojin. Sai yasa Qur'ani ce ku faji tsoron Allah. Rayuwa ta Allah ana son mutum ya tsare ta ta kowane hali, hatta wurin kwanciya da iyali kai sunna. Wa'alamu, Allah ya ce ku sani, annakum mulaqu, komai ta daɗe, komai nisan jiwa, ƙasa za ta dawo. Komai ta daɗe, ƙarshen alewa ƙasa. In ka ce sai masallaci ne kake musulmi, wani wuri kai ba musulmi ba ne, nan kake tsare Islam, wani wuri ba ruwanka da tsare doka, sai inda ka ga dama. Allah ya ce ku yi hatara, wa'lamu annakum mulaqu, komai ta daɗe sai kun haɗu da hisabi na Allah. Kenan wannan aya ita ta nuna mana bayan an yi mana hisabi kan sallah, an yi mana hisabi kan azumi, an yi mana hisabi kan zakka, an yi mana hisabi kan ibada ta haji, ashe kuma za a yi mana hisabi yaya muke zama da iyali. Sai Allah ya ce wa bashiril mu'minin, Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ka yi bushara ga mummunai waɗanda hatta wurin kwanciya suna tsare ka'idar sunna, ka yi musu bushara, Allah ya musu alkawali zai gafarta musu. Allah ya sa da mu a ciki. Saboda haka in ba ku manta ba, muna kan waccan aya ta suratul Rum, ba mu karasa ba. Qur'ani ya ce litaskunu ilaiha, ka'idojin da ke sa ka natsu da amaryan ko da matan, Allah yana buƙatan a same su. Na biyu almawadda, soyayya. Na uku warahama, ana buƙatar tausayi. Ranar Litinin gashi ka kawo nama, gashi ka kawo kifi, an zo ran Litinin har da farfesu an yi, Talata ka kawo, Laraba ka kawo, Alhamis sai ga yakuwa kawai ka kawo. Ta zo ta anshi leda sai ta duba, ina nama? Sai ka ce wallahi yau kan kasuwa haka dai abin ya zo. Sai ta ce alhamdulillah, Allah ya saka ma da alheri. Ai wannan yanzu an gama. Kaga zaka ji ƙarfin gwiwa. Sai ta je ko da naman ko ba shi, yau da gobe in ji Bahaushe wai sai wa? Sai Allah. Ya za a yi mutum ya kawo Litinin, ya kawo Talata, ya kawo Laraba, har wata Litinin a ce kuma wani week ya kawo, a ce kuma third week ya kawo, first week ya kawo, fifth week ya kawo, wallahi wata ran ko shi awa sai ya kasa. Sai Allah ya ce to ku ji tausayinsa, a samu a rahama, tausayi, ta ji tausayi, bakin abin da kake kawo ta dinga godiya. Kada ya kasance kai kana ƙoƙari ka kawo, amma kullum tana da me wannan, kada Allah mu dai kullun gidan na mun gaba ne, jiya na je gidan wance na ga kaza, na ga kaza. A'a, in dai haka ne abun ya lalace. Ba magana yauki a gaban mai gida. Ko da yake shari'a baya son mace na tafiya ba ta kuri ba, to in tana tafiya irin ta ƙato me zai ja hankalinka? Farara farar farar. A'a, so ake in tana tafiya tana ƙob ƙob, kai ko kana la la la. Saboda akwai abubuwan da mu maza doka ce, amma su bori su ba doka ba ne. To mazauna gidan haya, house rentage, mazauna gidan haya ku yi hattara, in ba ibadan da kuke yi ba matan ku su kai kuta. Domin wahala na duniya duk bai fi zama gidan haya kuma da iyali, ko kuma ka zauna gida da wa da ƙane, kowa yana da iyali gidan. To fi sabilillahi shari'a bai yi rangwame ba akan zaman su tsirara har yanzu. Saboda ka aran ma sai kai haƙuri mu koma suratul Nur, domin ka ba mu aya mu ji yadda ya kamata matan da sauƙin da Allah zai iya mana. Amma kafin nan ka fara yi mana mu maza nasiha tukun, me annabi ya kamata ya gaya mana?
وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم.
Wa qul lil mu'minina, ya kai Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ka gaya ma musulmin ƙwarai maza, mummunai maza, ka gaya musu mana, ka gaya musu ya gudu min absarihim, suwa Allah su daina tsora ma matan da ba nasu ba ido. Mace tana zuwa an kama kallo, ta wuce an kama dibin baya. Wato abin da za ku lura da shi, ita mace wannan abin na shawa, in ka ce za ka yi amfani da shi ɓangaren zina, to ka sani abu ne wanda yake bai karewa har a mutu. Azaba ita ko tana nan tsare. In yanzu ga ka je ka yi zina, duk da shawan da ka ji cikin wannan minti 15 da ya ƙare. Ƙarshen ta in Allah labe ka shekara 5 ka manta da ma ka taɓa yin wannan zinan. To kai kan mance, amma suratu Mujadala ta ce ita kan
أحصاه الله ونسوه.
Allah ya ce kai kan mance, amma shi wanda ya halice ka yasa dokan bai mance ba. Wa nasuhu, mun lisarce shi tap. Kai ke zuwa, you are coming and you must come. Kana tafe kuma dole ka zo. Shi yasa kun gani sata Take ita ma take da illa. Domin yanzu mutum ya je yayo sata, ka kaddara ya je ya sai rago, ya sa an yanka, an gasa, an bandata, an soya, an yi wannan, an yi wannan. Ka je ka zauna, ka ci, ka ci, ka ƙoshi, an yi farfesu, mai dafawa, mai gasawa, komai an yi, amma kuma da kayan sata da haram. Shikenan sai ka sha ruwa, sai ka je ka kwanta. Ba dai ka yi gashi ba, kai ka ƙoshi ko? To gobe tun da safe zaka ji cikin yana wai ya gama da wancan, to kawo wani kuma. Ya ƙare da wancan na jiya. Kaga wancan ya wuce, bala'in azaban kuma yana zuwa. Shi yasa da yana yiwa ka tsaya ga halalinka, ka wadatu da shi da yafi. Wa yahfazu furujahum, su kare farjojinsu.
Furujahum.
Domin shi ina zuwa, domin shi al'amari da ya shafi wannan zina da kake gani, kai kana ƙoƙari ka ɓata ɗiyar wani. Kenan duk annabawan da Allah ya aiko, da kana nan zamanin da su sayyidina Abubakar suke, ma'aiki alaihi salatu wassalam yana da rai, tun da yanzu ka je ka shiga ɗaki da mata, ka je ka yi zina da ita, da annabi na da rai, anya ko ba kai na za ku yi faɗa da annabi ba kuwa? Abin gafa yana cikin abin da duk wahalar da ya sha wurin iyar da manzanci yana cikin sako. Kuma kai kana kai memba ne fa, memba ne cikin waɗanda suka ce suna bayan shi, kace kai mamo annabi ne, shi an liman. To cikin abin da an ka aiko shi da shi, to gashi yanzu saboda ganin bai nan, kana nan Gombe ko kana nan wani gari, ga ka zo ka karya. Anya in ko ka yi ido da ido da shi, ka ko yadda da shi 100% kuwa? Gaba sai ce
يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم.
Allah ya ce wannan ya fi tsarki gare su, ya fi zama musu rayuwa turwa mai kyau. Domin idan tsakaninka da Allah baka taba ɓata ɗiyar kowa ba, baka taba kwanciya da ɗiyar kowa ba bisa ga zina, to ka kwantar da hankalinka. In an yi shari'a musulunci, in ba a yi ba, in duk ƙasa ta lalace, Allah ba zai bari zuri'anka ta lalace ba. Saboda Allah yakan ɗebe ma mutum kewa da zuri'a na ƙwarai gwargwadon rayuwar shi. Kana iya cewa ina aka samu wannan, tunda akwai yukhrijul hayya minal mayyit? Kana iya to ina aka samu wannan? Annabi Ibrahim, falamma atadalahu wa ma ya'budu
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
Daga wannan aya zaka gane ashe ma ko mutanen banza ka rabu da su, kana son shiriya ka koma cikin mutanen ƙwarai, sai Allah ya hore maka mutanen ƙwarai, zaman ka da su yayi kyau. To haka nan in ka zauna da zuri'anka, kai ka zama mutumin kirki, to Allah zai tuha maka asiri ya baka kai ba ma nan duniya ba, wallahi ko lahira imaninka sai ya gogi imanin yan uwanka. Samu suratul Tur, ka karanta cikin suratul Tur na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, kawo aya.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم.
Ara matsayanan idan cikin family ɗinka, zuri'anka, ya zama kai kaɗai imaninka da Allah da aikin ƙwarai, sauran duk suna da imani amma ragaye na. A ai ka san ko cikin suna akwai ragayen sunna ko? Akwai wanda duk ya ji aka yi kuwa jama'a ana neman taimako, za a je wurin wa'azi, jama'a kaza, shi na nan musulmi na, amma gashi da aqidar sunna, amma katon rago, inda don su addini ka ci gaba, wayyo. To irin su in akwai mutum ɗaya tak a cikin gidansu wanda yake da aƙida kuma mujahidi cikin al'amarin Allah, sai Allah ya ga aiki ne sai ba shi firdausi. To in aka tai lahira, Allah ba zai bari shi kaɗai ya tafi firdausin ba, sai a ce to a dawo cikin family ɗin shi waɗanda suka yi tarewa da juna cikin aƙida amma ragaye, ga aƙida amma ragaye wurin ƙoƙarin addini. Sai Allah ya ce to ba komai, a yi musu promotion su bi shi su duka sai su tafi. Amma akwai mushriki cikin su, jaye shi za a yi. Amma in duk suna da imani amma ba su taho da ayyuka na ƙwarai da yawa ba, sai a yi musu promotion sai su bi wancan dan uwansu. Ko lahira kaga fa'idan yayi amfani. Wannan shine fassarar aya suratul Tur, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Saboda haka Allah mai girma ɗaukaka yake faɗa a jikin wannan.
والله إن الله خبير بما يصنعون.
Allah mai girma ɗaukaka yake cewa tun da haka ne, kyautata wa kanka dan zuri'an ka yi kyau. Kyautata wa kanka zuri'an ka yi kyau. Kuma in kai ba mazinaci ba ne, ka ma hi samun natsuwa wurin matarka. In ka bata dama ta je asibiti, shikenan hankalinka kwance. Can aka ce an gamu da matarka ta biya gida kaza, in ta dawo sai dai ka ce ke ba ki tsayi shi inda aka ce ki tsaya, ranka bai auna maka ta biya wurin harkar banza. Amma in kai already nonsense ne.
To tsammanin kake duk inda ta hita ita ma gaskiya nonsense sai baka da kwanciyar hankali. Kuma in kai ka san ba mutumin ƙwarai ba ne, kun ɓata ɗiyan mutane sanda kana ƙanana, to da wahala yanzu ka samu 'ya'ya ka samu nutsuwar rai. Amma mutumin ƙwarai Allah baya tozarta imanin shi. Aya na gaba, Suratul Nur.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Yaya? Sai kuma ya ce ɗaya, uku kenan, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Tuflihun. Bari in gyara mishi hulan shi. To jama'a ku saurara, mu mutane masu aƙidar sunna, ga mu ahli sunna, amma kowa zo cikin gidajenmu sai ga babu sunna. Gaskiya wannan kuskure ne. Shin don kana ahli sunna cewa aka yi Tanko ya shiga gidanka, ɗan buga shi ma ya shigo, ɗan ƙogaro kai ma shigo? To ina shari'a ya ce haka? Da shari'a Allah ya san haka halal ne, da gidan manzo za a fara. To gashi makaho ma gaba ɗaya, Abdullahi ibn Umm Maktum, kuma da fatawa ya zo ta ilimi. Amma sai ga annabi na ce ma mata ne su kawo su shige ɗakuna ku jaye. Aisha na ai makaho ne baya ganin mu ya manzon Allah. Annabi ya ce eh na ji makaho na bai ganin ku, ku ba ku gani ne? Sai Aisha sai suka kauda suka jaye. Amma mu sai ka iska gidajenmu wani ma sai ka ga wai kanin mijin kamalan ya shiga ɗakin mataka, wai wata ran suna kokuwa. Wasu wai wani abu wai share suke karɓa. Ka dawo daga ofis ko wurin wa'azi, wai sai ka iske matanka ta tura hijabi gehe guda, wai share zai karɓa. Wallahi ba ku buga musu itace wai shara. Su ko kanan wargin kanan miji akwai daɗi, har ma ana nufin a hau bayan wato bayan wa. Saboda haka fi sabilillahi mu fa musulunci ake, maguzanci ya wuce, jahiliya ta wuce. In dai za mu yi musuluncin ga jama'a, mu yi shi gaba ɗaya, mu yi shi a ofis, mu yi shi a gida, mu yi shi a ko'ina. In ba za mu yi ba, mu san ba mu yi, mun san inda muke. Amma in za mu yi saboda Allah, mu yi shi gaba ɗaya. Ko hijabi sai ka ga matanmu na sama shine hijab, amma a tanwa ɗaure a ƙasa. Sai ka ga mace 100 tana wucewa a tanwa ɗaure ga ƙugu, an yi hijabi guda. A yi hijabin gaba ɗaya wanda baya ɗauka hankali. In dai mutum zai addini, ni ina ji ya kamata ya yi gaba ɗaya. In ma ɓannan mutum zai yi to ya san ya yi gaba ɗaya ya shiga wuta original. Domin Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Na'am. Qul lil mu'minina ko? Lil mu'minati, ka gaya ma mummunai mata Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kai ma matanka nasiha, ka gaya musu don Allah yaghdudna min absarihinna, da Allah su runtse ganin su, amma ba runtsewa na Abdullahi dan Ubayy ake nuhi ba. Ana zaune majalisar manzo Allah sai a haɗe rakom ya ruhe kai ne. Sai a ce mahal me ya faru bin Ubay, me ya same ka? Ya manzo Allah mata ka san kaje Allah ya dan kaure mata. Wannan shedanci ne. Kana kallon nan sai ga madan zuwa, sai ka kama kallon nan, ko ka runtse, tana kawowa nan sai ka kama kuma kallon nan ba kowa. Tana nan kana kallo sai ka mai da kallon ka shine runtse wanda Allah yake ne. Ba yana nufin ka ruhe ba ido ka faɗa rami. A'a, musulunci ba cuta a ciki. Na biyu, Wa yahfazna furujahunna, su kare farjojinsu. Jama'a, akwai wani mutum, ban san ko kun san shi ba, ana ce mai gaye. Wallahi ku yi hattara da gaye, ko da ya zama ɗan izala, wallahi mind yourself. Gaye, wato gaye su ga godabe kake ganin su, suna sanye da crazy horse da irin wandunan nan belt belt, da wani wando ana kira ne da turanci fensik. Suna yin ba su cika zama da sura da yawa ba. Suna kuma yin wani aski ana kira ne Bobby Brown. Suna sa tsadaddun kaya, zaka gansu ba su mallaki ₦100 ba, amma da wando ne da taguwa ta ba mamaki ana yana iya kai 5,000. To in ya ce yana son ɗiya, ka ce ya turo uba ne, ce mai kai turo babanka. Saboda in ka bar shi yana ganawa da ita, wato suna da sihirul kalam wurin magana da mata. Gaye in ya tusa ɗiyarka gaba sai in Allah ya tsare. Kuma in ya ga tana sa hijabi, wallahi na iya sawo ka'ida bagdadiya. Gaye ba, wallahi na iya zuwa ya sawo ka'ida. Ya ce su ba mu zamu zuwa makaranta ba, kin ga ina aure ki sai ki nan koya min. Tana koya mai alifin ba'un tun suna nesa da nesa har ya fara hada jiki ne da ita. Gaye in yana so ya bata yarinya, yana iya yi ta process din aure sai an yanka sadaki, ba kuma yi zai yi ba, kuma abokai ne sun san ba za a yi ba. Shi dai abin da yake so ya dai sadu da ita tukuna, sai ya ce shi university za yana. To ya yi ɓanna da dukkan ba mutum ɗiya kaga an kai kud a ɗaura aure, kaji ya ce wallahi ina shawaran je polytechnic ko kuma wanda sai na yi digiri, to ce Allah ce ni gaban Allah ga wallahi baka san gaye ba ne. Kuma gaye ko kana da kuɗi baka iya bi ɗan mata guda da gaye sai da addu'a, saboda bala'in ƙarya. Ita ko mace ba ta da ƙwaƙwalwa da take iya gane lafuzan ƙarya. Yanzu ba in ka zo mace riƙe ta mace ma ba wani aiki ba ne ai. A jihar mu an yi wani abu, wani babban ma'aikaci, kusan ce DG ne a lokacin, yana da baraya turaka ko, sai ɗaya mata ne suka haɗe mai kai. Sai ya je wurin wani malami, malamin mu ne ma, sai ya je ya tambaye shi, ya ce malam, mata na sun daina zuwa ɗaki na, wasu sai dai in kwana ɗakunan su, kuma ɗakunan su ga yare ciki, da Allah malam ya zan yi? Sai ya ce oh, akwai amarya ciki? Aka ce eh. Sai ce yi ƙoƙari ka sace ɗan kwalinta na kai diko ka sato shi. Sai ya sa yaro sai ya ɗauko wani abu wanda take shi wannan dikon ɗan kwalin tana tsananin kwaɗayi game da shi, sai ya ɗauko shi. Shikenan sai ya kawo ran kwanan amaryan fa, sai ya ƙoƙari cikin ɗaki sai ya ɓoye shi ta wajen filallansa, sai ya ɓoye. Safiya ta waye, yaya ban ga ɗan kwalina ba, suka yi ta nema ko ina. Sai ɗaya fito sai ya ce me kuke biɗa halan? Wallahi ɗan kwalina ne na aje wanga da aka so na yi ta biɗa. Sai ya ce oh, amma mata akwai mamaki gare ku, ya za ki bar abu jiya nan a ɗaki da ki je ga ɗakin? Ta ce ni yau ni. Sai ɗaya uwar gida sai ta fito, sai sauran matan sai ta fito, sai ce ku zo. Sai suka taso amarya. Ita amarya ta san tsakaninta da Allah ba ta bi sauran umarnin. Ko da ya zo sai dai aka tone, aka tone, sai aka tone ƙarƙashin hilo ɗaya. Sai ce meye wannan? Sai uwar gidan ta ce to haka ne. Daga ran nan wannan shiri ya wace. Amma kai in kai ne yan kaza uban sheguna, kai ba ka da wani brain plan ɗin da za ka yi. Kai fa ar-rijalu qawwamun, kina akwai buƙatar educationally ma a yi defeating ɗinta. Kamata ya ma ko ta hanyar ilimi a nuna mata ita ba bata isa ba, wa take ma. Allah ka gafarta ma. Saboda haka ku yi taka tsantsan da gayu. Gayu in suna neman ɗiyanku aure su turo iyayensu ko su turo waliyan aurensu, kuma dan Allah ka ku ba su cikakke chance a ce yarinya ba ta dawa kwana sai ƙarfe 1 na dare. Wasu kuma sai ka ga matan ma suke kwana, wai biɗarta yake aure, ya bari har kai mai mana. Ko kuma wani ma sai zo wai har kwankwasa ake, wai uban ya buɗe gida, wai za a shiga cikin gida, wai yarinya ta dawo daga saurayinta. Saka ji ana kai wallahi shi baban nan namu wallahi ina saurin kwana ne. Gidan Allah yanzu ƙarfe nawa ma, yanzu 11 to 11 ma, wai gashi wai yanzu na dawo, wai kuma ya rufe gida. Kai baba, ha ba ku yi hankuri, ha ba wuce na azai. Ha wanga da use da use ba kishi. Saboda haka ku yi taka tsantsan ga ɗiyanku. Allah ya ce kai annabi da muka aiko da manzanci, ka gaya ma matan abin nan, ka faɗa ma mummune mata Su yi ƙoƙari su rage ƙura ido ga mazan da ba nasu ba. Sannan baya ga haka su kare farjojinsu domin mutuncinsu ne. Domin mace in ta je ta yi zina, wanda ta yi zina da shi kullum in ya ganta ya ga iska. In ta aihi ɗa, ɗan ko ya zama gwamna ya hau yana jawabi zai ne wani na wani na ya je neman alfarma ba a yi mai shirme, ya manta muna yare da muke da uwar shi. Kun ga ɗan ba da kin tudda mutuncin kanki, kin tudda mutuncin ɗan. Mijinki kuma in ya zo ana ai wane ne, wane yana ne, ai wane ne, kada Allah ya taba wace ya kin kun ga mijin ba mutunci. In uban ya wuce ka diba wannan fa shine uban yari wace yarinya, haba kai ko eh yarinya na wanda muke kaza da ita muke kaza, ga ubanta nan, mai da Allah ya taba tuni. Kin ga kin yi zina ɗaya amma kin rusa duk darajar gidan gaba ɗaya. Saboda ka Allah ya ce ki kare mutuncin ki, ki kuma kare mutuncin mai gida da mutuncin iyaye da mutuncin zuri'arki. Kada a dinga kallon su ana tuna ko kina gidan aure sai a dinga tuna ai san da kina nan kaza kaza, waɗanda ake gani kin ga mutuncin zai dawo a kansu. Sannan ya ce gaba,
ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
To a nan Qur'ani ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Masu tasiri sun yi mana maganganu na ilimi game da ma'anar ma zahara minha. Wasu suna cewa ma zahara minha idan mace ta zo ta sa hijab jalbab a jikinta, ba da za a yi dai ya zama za ba su gane mace ta ba. To wasu ka ce wannan fito wanda na mayafi da za a gani na hijabi a waje shine ma zahara, bai da wanda zai dole a haƙura da shi. Amma a rufe fuska, a rufe tafin hannu. Wasu suka ce a'a, ma zahara min hakan fuska da tafin hannu. Domin hadisin Aisha ya nuna in tana cikin ɗawafin Ka'aba sai ta cimma maza cikin ɗawafi sai ta jawo ƙyallen goshinta na kwali sai ta rufe idonta, amma da ta wuce su sai ta cire shi. Sai wasu ce kenan mace ma ta dinga ruhe huskarta kuma tana sa ma hannuwanta safa tana ruhe su, to wannan ba a san shi ba a cikin shari'a. Amma duk lokacin da in zai musamman in ita abin da ma'abuciya kyawo ce sai ta tinkari maza, to sai ta yi da Aisha ta yi, sai ta rufe wannan tsananin kyawo din. Wannan ya kai ruwa rana tsakanin Bin Baza da Albani wurin fidda matsalar ma'anar ma zahara minha. Amma dai fassara wadda yake ya fi zama gamsashe, ya fi kuma sauƙi, an yadda ta bar fuska waje, an yadda ta bar tafin hannu waje, sauran jiki ta rufe gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana. Sai kuma
وليضربن بخمرهن على جيوبهن.
To wannan aya wal yadrib menene? Wal yadribna su yi duka bi humrihinna ala jubihinna, mayafayin su jalbab. Wannan aya ba za mu iya fassara ta sai ka koma suratu Ahzab. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
To wai mi a hikima haka nan?
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين.
To mi an romuwa?
وكان الله غفورا رحيما.
Ashe saboda sa hijabi kawai shi kadai ya isa Allah ya ba mace aljanna. Domin ga aya ta rufe da magana haka. Ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, ba ku ce sallallahu alaihi wasallam. Gombe fa ko a izalan ba ku ne gaba ba kafin ku fara buge-buge. Ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, qul li azwajika, shiga gida ka je ka gaya ma matan da kake aure, je ka gaya musu ga sako daga Allah. Wa banatika, kuma ka gaya musu Fatima da sauran ƴaƴa matanka. Wa nisa'il mu'minina, ka gaya ma matan Gombe da matan duniya gaba ɗaya, amma fa masu imani. Me za a gaya musu? Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Don Allah su yi ma Allah kada su zama irin matan maguzawa, su kusantar da ƙasa da jalbab nasu. Je ka samu abin nan wani littafi na Faidul Gafar, juz'i 2 ne. Je ka samu juz'i na 1, akwai wani hadisi ko da yake masu ruwaya suna shakkar ingancin hadisin nan. Mace in ta samu hijab in ta ya zuba ga ƙasa, ko da ya kai zira'i 1 yana jan ƙasa, shari'a bai hana ba. Kuma in ta taɓi wani wuri inda yake da ƙazanta ko najasa, in ta ƙetare inda babu najasa ya zama tsarki ga wancan. Faidul Gafar juz'i na 1. Yudnina alaihinna min jalabibihinna, su kusantar da ƙasa da jalbab nasu. Baya ga haka Qur'ani yake cewa
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين.
Zalika adna, saboda sanya hijabi ya fi ba da clear picture, green light, ya fi hidda gaskiyar al'amari, yana za a iya a gane su cewa su mata ne na sunna, matan aure ne. Fala yu'zaina, ba za a cuta musu ba. An yi urafana fala yu'zain, a gane su ba za a cuta musu ba. Ashe kun gani, in an kafa shari'a musulunci, kuma ana ƙoƙarin kafa shari'a musulunci, Allah ya tabbatar mana da haka. Ashe ku masu kamun karuwai, ku yi amfani da hijabi, ya halatta. Wadda kun ka gabata da hijabi, to ana iya yi mata tambaya ya aka yi. Amma da kun ganta da hijab, to shi Allah ya nuna cewa shi yana sa a gane mace ƙwarai. Ina mamakin wasu ma'aikatan gwamnati da matansu suke aiki, da wasu alhazai da matansu suke aiki. Ni ba aikin ya ban mamaki ba, amma yaya mace za ta zo cikin ƙatta a ofis ta manta da albarkar igiya aure da ke wuyanta? Sun sa 'yan tuwahi, wasu ma suna sa wani lesin ne su ɗinka taguwa lesin, suna gwada alamar suran jikinsu. Mace ta zo ofis, amma wai kana iya ganin bakin iyakar siket ɗin jikinta a ofis. Mace ta zo ofis, kana iya ganin ƙwaraƙusan mamanta. Mace ta je ofis, wai ta yi shampo, ta yi famin, ta barkanta waje. Da ita da mai gidanta duk Allah ya ɗebe musu albarka. Ai lalura ya kawo ki ofis. Tunda lalura ya kawo ki ofis, to menene kuma na surutu? Abin da musulunci ya ce alarama, idan laluran magana ya kama tsakanin mace da wani wanda ba mijinta ba, in laluran magana ya kama, fala
فإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
Ai tun da asibiti ta zo, bai yiwa min wara'i hijab, asibiti ne ta zo. Don haka Qur'ani yake cewa fala tahda'ana bil qawl.
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
To yanzu da yake ci gaba bai kai an zo an yi clinic inda mata suke da mata zalla yan uwa ba, ko da an yi bai wuce abin nan wajen maternity, ɓangaren haihuwa. A to idan kin zo wurin likita ko kin zo wurin nurse, ya tambaye ki me ya faru, sai ki gaya masa yaro ne ki kawo baya da lafiya. Me ya sami yaron? Sai ki ce ai yaron yana gudanawa kwana 2, kuma na ga yana amai, kuma jikin shi yana zafi. Kin san bai yiwa ko mai gidanki na nan, likita bai yi ma matarsa interview yana nan. To ga mijin can waje, ga kunan ku daga ke sai shi sai Allah. To kin faɗa ma likita cewa yaro ke kawo, kin faɗi matsalolin da a ciki. Sai ɗaya likita ya ce, to ke wai wace shiya kike halan, wace shiya kike? Sai ki ce kai. In ya ƙara gaba ya ce haba ke ko ai yana da kyau mutum ya san. Sai ka ce buɗe kiro mini uban Aminu ce ya taho. Ni to wayan ga tambayoyi da kaka yi likita ban gane yaro abai da lafiya kuma don Allah baba Aminu. Yanzu ke ga wani likita zai baki allura ta ƙwarai ki taya ki bashi wuri. Amma kin zo asibiti, me ya kawo hira? Me ya kawo debate? Me ya kawo munakisha a tsakani? Ai shi kai likita halan nan kake, kai aure halan. Can ke zo da ɗan lulubi sai ki ɗan ƙara jayewa can ko kina sako ɗan famin ɗin nan na can wajen goshi, kina ɗan sako shi idan da yan wasu duwatsu a hannu ana ɗaga sama ana sakewa suna katacau. Wato ke dai a taƙaice da ke dai fasika ce dai kawai. Kaddara ɗaya ta kai ki gidan aure, ke dai ba dai mata ƙwarai kike ba. Ki yi abin da ya kawo ki. Saboda haka Alkur'ani yake cewa a gaya musu su yi duka ga wuyoyinsu da mayafayinsu, ma'ana su sa hijabi ya kare jikinsu gaba ɗaya. Sai kuma ya ce
ولا يبدين زينتهن إلا ما ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce kada su bayyanar da jikinsu, ƙawar jikinsu, illa li bu'ulatihinna, sai ga mazansu. A mai gidanki shi ma yana da doka, in ba lokacin da zai yi amfani da ke ba to ki sake al'auran ki ya dinga kallo, shi ma musulunci bai san da haka ba. Amma lokacin da zaki sadu da shi, to wannan generally Qur'ani ya yadda, hadisai sun yadda, wannan ba wani doka a ciki sai lada. Illa an yi saɓani, kana da iko in kuna jima'i ka kalli al'auranta ta kalli naka a lokacin da kuke jima'i. Shine in ka samu Badar da wajaini zaka ga dai akwai maganganu, wasu na cewa bai halatta ba, wasu na cewa don ƙarin gamsuwa da shawa.
To wannan kana iya kallo, tana iya kallo. To Allahu a'lam. Ala aita halin dai wannan wani abu ne wanda yake in akwai kunya to ya kamata har ma yafi ku lulluɓe jikin ku da shi. Saboda haka Qur'ani yake cewa a nan mijinki kin sake jikinki yana kallo babu komi, domin shi har saduwa da ke ya halatta yi. To na biyu,
أو آبائهن.
To akwai waɗanda suke mahaifin abin nan ba aba'ihin na ubannin su matan yana nan da rai. Tsoho ya zo ya aihe ki, ya aurar da ke, kina ma'auri, kila kuma gida guda kuke zaune, kila lalura, ko kuma kila ya zo gidan mijinki, to sai ya zama baki sa hijabi ba. To abin da masu tafsiri suka ce da cibiya ki zuwa gwiwa, tun da ke balaga har ga uban cikin ki cibiya zuwa gwiwa doka ne. Saboda ka sai ki rufe cibiyar ki zuwa gwiwa, dan tsohon ki ya ga mamanki, ya ga kanki waje, ya ga damutsan ki waje, ko da hamatan ki ya gani, shari'a ya ce babu komi. Wannan musulunci da yayi rangwame, babban al'aura amma ki rufe. To bayan uban cikin ta sai wa?
أو آباء بعولتهن.
Aw aba'i bu'ulatihinna, ko kuma ubannin mazan su. A mai gidanki to tsoho ne na da rai, sai gashi ya zo ya ga diyanai, ke ma kina cikin diyanai don kina aure da ɗanai. Sai musulunci ya ce to cibiyar ki zuwa gwiwa ki rufe wurin, amma sauran jiki ko ya gani ba komai. To in an sa'a ma ki rufe gaba ɗaya, to ai kuma alhamdulillah. To amma in dai bisa ga koda abin nan ne da gangan, musulunci dai ya ce karamar babban al'aura ba doka ba, karamar al'aura to wannan babban al'aura doka, karamar al'aura ba doka ba ne, musulunci ya yarda da wannan. Amma mahaifin mijinki dawa
أو أبنائهن.
Aw abna'ihinna, ɗiyan da ke aihuwa in sun yi girman wa ke ki aihi abinki, babu shawa tsakani, amma ke ma fa ba a yadda ki sake jikinki wurin ko gyara zane ko wurin zama kina sakin gaba gare ki, yan ɗiyanki na gani, wannan musulunci ya la'ance ki, bai yadda da wannan ba. Ki rufe cibiyar ki zuwa gwiwa, sauran jiki ɗiyanki ko sun gani, musulunci ya ce an yi miki afuwa. Dawa
أو أبناء بعولتهن.
Ashe mai gidanki ya auri wata mata ma kuma kila wadda ba ke ba, kuma har sun aihu ɗiyan kishi yake, to su ma au abna'i bu'ulatihinna, ko kuma ƴaƴan mazan su, ƴaƴan kiyoshi, to wa'annan babu komai, su ma ai ɗiyanki ne tunda kina aure da babansu. To cibiyar ki zuwa ba ku san kishiya ba? A to ku ne kuka sani. Cibiya dai zuwa gwiwa musulunci ya ce doka ne, sauran jiki tunda su ma ɗiyanki ne to ba komai. Sai wa?
أو إخوانهن.
Ashe kun gani ƴan uwa kenan, wanki uwa ɗai uba ɗai, ƙananki uwa ɗai uba ɗai, ko kuma kun haɗa uba ko kuma kun haɗa uwa, musulunci ya ce ya yahi, an yi rangwame ba komai, ya ga jikinki ko babu hijabi, amma banda cibiya zuwa gwiwa, wato wa kenan ko ƙane dawa.
أو إخوانهن أو بني إخوانهن.
Aw bani ikhwanihinna, ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu, wato wanki sai ya aihu, ƙananki sai ya aihu, ko dan ko wurin uba kuka hada, ko wurin uwa kuka hada, ko kuma uwa da uba kuka hada, in dai wanki ne ko ƙananki, to ɗiyan da ya aifa to babu komi, ko sun balaga suna iya ganin jikinki babu hijabi, shari'a ya ce ba komi, an yahi. Ni dai har yanzu ban ji ƙanan miji ba tukuna fa.
أو بني أخواتهن.
To aw bani akhawatihinna, ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu mata, yaki uwa ɗai uba ɗai, ƙanwaki uwa ɗai uba ɗai, ko kuma kun haɗa uwa ko kun haɗa uba, musulunci ya ce babu komi. Idan kin sake jikinki sun gani, amma cibiya zuwa gwiwa yana ruhe, to musulunci dai bai zarge ki ba, domin waɗannan ƴaƴa ne na iyaki ko ƙanwaki, ke ma ƴaƴanki ne. Na'am.
أو نسائهن.
Ashe kun gani haramun ne ka ɗauki matarka ka kai ta wata kirista ta yi mata kitso. Haramun ne kirista ta yi wa musulma kitso. Me kitso a nan? Gyaran kai. Haramun ne. Ashe kun gani haramun ne ko da dantse waje, mace ta ga ta mace uwa mace ta fa, amma ai an ya ce musulunci ya ce da ita da ƙato wurin ganin jikinki duk ɗai, duk doka ce. Amma kuma ku ji abin mamaki, matanmu da wani lokaci da su da kiristoci sai ka rasa gane ya suke, wasu ma coci suka rakiye su. Allah ya kiyaye. Sai kuma wa kenan mace ya oke musulma ya halatta in ki bar jikinki waje ta gani ya uwarki musulma mummuna, amma ita ma ki rufe cibiyanki zuwa gwiwa. Na'am.
أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن.
Aw ma malakat aymanuhunna, ko abin da hannayensu sun ka mallaka. Abinda hannayensu sun ka mallaka su ne bayi in akwai su. Shari'a musulunci ta yarda ki sake jikinki kusa ga bawanki, domin ba a tsammanin ki lalace ki shawan bawanki. Saboda haka kina iya sake jikinki a gabansa, amma kuma ki rufe babban al'auranki. Na'am.
أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال.
To kuma Amine ne? Awul tabi'ina ghayra ulil irbati min rijal. Akwai wasu tsofaffi maza masu neman sadaka, suna biyowa haka, su babu wani zumunta, amma su yunwa ta dame su, tsoho na gahi nan tuku-tuku, a kawo mai tuwo. Maimakon ya tsaya a wajen gida, sai gashi ya kunna kai cikin gida, ko falo ya buɗe, sai ya ɗage labule, wai a kawo mai abinci ya ci. To irin wannan, in dai cibiyanki zuwa gwiwa yana rufe, babu komai, amma banda tsoho mai kwazaba. Gashi ya tsoho, kila ba shawa, amma gantsi zuwa gantsi dawowa. Sannan kuma yana iya zama informal, ya zama yana iya haɗawa, yana iya kawo labarin wata zuwa ga wani. To wannan duka doka ta yadda a sa masa kangi kuma a maishe shi daidai da sauran waɗanda shari'a bai yadda ba. Na'am.
أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء.
To yanzu akwai 'ya'yan maƙota da wasu 'ya'ya can cikin gari da za su biyo ɗiyanki su shigo gida. To wa'annan ko baki cikin hijabi babu komi, amma dai ya zama suna da sharaɗin lam yazharu ala auratin nisa, su ba su isa shawan ɗiya mata ba, ma'ana ba su balaga ba, 'yan yare ne ƙanana na unguwa masu wargi irin na 'yan buɗaɗin nan. To shari'a ya yadda sun shigo cikin gida baki cikin hijabi, shari'a ya yadda. Amma su ma akwai lokuta uku da Allah bai yarda su shiga cikin gida ba. Akwai kana iya.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات.
Wani lokaci da wani.
من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة.
Na uku.
وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم.
Ƙara gaba kaɗan.
ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهم.
Dalil.
طوافون عليكم بعضكم على بعض. كذلك يبين الله لكم الآيات. والله عليم حكيم.
Allah ya saka wa malam da alheri. Wannan kuma shine ƙarshen wannan muhadara a cikin wannan MP3 wanda cibiyar addinin musulunci na Darul Islam da ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura da Randa na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria ta shirya muku. Ko a tuntuɓe mu ta kan wayan GSM mai namba 0 60 30 22 75. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.